Mu tai gida mu koma can jihar Katsina. Katsinawa sai a ƙara shiri kuma Daura wa a dage ƙafa. Mu ma mun sami jiha Katsina. Ba can an ka ba da jihar. Bana ga mun.
Ni na doka tambari gun babba, Aminu Masari walla baka da tamka. Gwamnanmu sannu kai ne guga. Sama. Aminu Masari walla kai ne alkhairi. Hasken
'Yan adawa na cewa kuna bijiro umarnin kotu, me za ka iya cewa game da
Ba mu ga umarnin kotu ba, in kuma kana shi ka mu gani. Mun dai ji an faɗi a rediyo da jarida a social media, amma ba wata kotun da ta ba da umarni. Shari'a da muka je har yanzu Supreme Court take, ba kuma yi ta ba. Saboda ban san kotun da kake magana ba.
To zuwa yanzu ya ake ciki game da zaɓen ƙananan hukumomi?
Muna jiran ƙarar da PDP ta kai Supreme Court ta yanke hukunci. In kuma suka je ku janye ƙarar, tana tabbatar maka ba za mu wata 3 zuwa 4 za mu yi zaɓe.
To yallaɓai, daga yau matsayin shekara 5 da kamun ludayin mulkin ku, wanne bambanci kake ganin cewa kun samar wanda ba irin na baya ba?
Ba jama'ar kan za ka je ka tambaya.
Yau kaɗai bare isa in furta abubuwan alkhairin Aminu Bello Masari ba. In kika ɗauka ko daga ɓangaren tsaro, a da kin ga an samu matsaloli da yawa sakamakon rashin tsaro da ake fama da shi, amma a yanzu Aminu Bello Masari, gwamnan talakawa, ya yi ƙoƙari, ya jajirce, ya cije, ya samu zaman lafiya, ya samu tsaro a jihar Katsina, an samu tsaro. In kika ɗauka abu na biyu, lafiya, dangane da asibitoci, Aminu Bello Masari ya tsaya tsayin daka domin ganin talakawa sun samu magunguna da kula kyauta. In kika ɗauka a makarantunmu ma na gwamnati, duk mutum zai gani yanda Aminu Bello Masari ya yi tsaye domin samun ilimi wa 'ya'yayenmu, domin garkuwa da su, saboda ilimi shine garkuwar rayuwar ɗan adam. Aminu Bello Masari alhamdulillahi ya yi tsaye tsayin daka don samun wannan a tare da al'umma. Sannan in kika ɗauka cewa ma'aikata, 20 ga wata 19, Aminu Bello Masari ya musu albashi.
Muna ganin ci gaba saboda abubuwa da ke faruwa a jihar Katsina na ci gaba, kamar irin asibitoci da yake gyara, musamman General Hospital da yanzu kowa zai so ya je a haihu gidan shi can wurin da sauransu, da kuma tituna a karkara. Kamar mu da muka zo daga karkara muka zo, muna ganin ci gaba. In mun shiga muna ganin gaskiya ci gaba, alhamdulillah.
A mulkin gwamnan Masari, mu abin da za mu yi, abin da ai godiya za mu gare shi kawai, ga Allah da shi kanshi za mu yi godiya gare shi, saboda alhamdulillah akwai ci gaba sosai yadda ya kamata. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda dukkan ma kusan harkokin tsaro da sauransu dai gashi muna ta ganin abin, alhamdulillah yana tafiya sosai yadda ya kamata.
A irin mulkin da aka yi mana dai a baya, in ba irin na Umaru Musa ba da aka yi, to wannan mulkin ya fi shi sosai.
Gwamna Masari mulkin shi wanda suka shaida suna shaida, amma mu ba mu shaida ba, ba mu kuma san ana yi ba.
Ko mene dalili?
To dalili shine mulkin abin da ya sa ba mu shaida ba, mu dai party office ba mu ganin mutane, kuma can ya kamata mu ga mutanen da za su taimaka mana, ba mu ganin mutanen da suke taimaka mana. Shi ya sa muka ce mu ba mu shaida ba mulkin da ake yi ba. Wanda suke shaida sun shaida. Mulki ne ya koma kaman group, ya koma kaman society, ba don talakawa ake yin shi ba, don mu talakawa ba mu shaida ba.
Wanda su ne aka yi ma abin nan shekara, ka tambaye su shin mutanen da aka bari da bashi na gratuity sama da naira biliyan 11 an biya su? Ana biyan ma'aikata albashi a kan kari? A da a nan tsaro a nan jihar haka yake? Katsina nan, garin Katsina a da kan sasan da muka zo muka karɓi gwamnati, ya ƙarfe 9 na dare kowa shiga gida saboda an sa dokar hana fita saboda hali na tsaro. Hanyoyin da ake shigowa garin Katsina waɗanda Suka haɗa da Katsina da manyan jihohin nan, ƙarfe 5, ƙarfe 6 mutane sun gama bin su. A yanzu haka yake? A karkaranmu da ba a noma, ba a kiwo, ba a kasuwanci. Ana ma ce ma rayuwar kiwo haram, noma haram. Ana kashe mutum 100, mutum 50, mutum 70 dare ɗaya. Kuma ana yin wannan a kodayaushe a cikin garuruwa da ƙauyuka na waɗannan ƙananan hukumomi. Mutane sun yi shekaru da shekaru ba su noma, sun shekaru ba su kwana gidajensu, sun shekaru ba su zuwa kasuwa, sun shekaru ba su zuwa zumunci. Akwai wanda ya ce mani sai dai shekara 8 bai ga kwalta da idanun shi ba. Shin a yanzu haka yake? Ka zagaya ka gani irin makarantun da muka da cunkoson da ke da akwai da na ɗalibai, a yanzu da damansu haka suke? Ka zagaya asibitocin jihar Katsina ka gani. Saboda haka wannan abin da yake muhimmi, kusan ba mu za ku tambaya ba, al'umma jama'a ka zata, amma sai ku duba ku ga zaɓen 2019 me mutanen Katsina suka fito suka yi. Duk Najeriya babu gwamnan da aka zaɓa da kuɗa sama da miliyan 1 sai gwamna Masari. Wannan me yake nunawa? Jama'ar Katsina sun yaba abin da aka yi shekaru 4 suka wuce kafin wannan zaɓen. Saboda kaga ashe wannan wani abu ne gashi nan ƙarara wanda jama'a sun gani kuma sun yaba. Saboda haka, amma duk da haka, kamar na ce, ka nemi mutanen jihar Katsina ka tambaye su ka ji.
Ranka ya daɗe, kwanan nan 'yan adawa na ƙorafin cewa an dawo da dokar hawa babur daga kaza zuwa kaza. Suna zargin cewa wancan matakin da kuka ɗauka na daƙile rashin tsaro kamar kenan an yi baya da ku.
Kuma yanzu wannan doka wadda aka sanya mu game da huɗa hawan mashin, a ce ƙarfe 7 mun tashi, magana Allah muna roƙon arziki da Allah ƙara sassafta mu wannan doka, mu samu da Allah su kai mu ita ko ƙarfe 10, saboda mu samu mu riƙa samun abin da za mu biya buƙatunmu na alheri.
Duk wanda ya kuka da magana hana babur da aka sai dai ɓarawo ne ko kuma yana taimaka ma ɓarayi. Amma duk wanda yake neman zaman lafiya kuma yake buƙatar zaman lafiya, ina tabbatar maka farin ciki yake, yana murna, kuma kullum sai mun ga saƙonni ta waya ko kuma ta zahiri suna mutane suna godiya. Kuma hana hawa kan babur, a bincika a ji nan jihar Katsina ne aka fara shi. Yanzu a arewa ta gabas, wato North East, ana hawa babura. Kano tsawon shekara nawa da aka daina amfani da babur saboda irin wannan abubuwa. So wai ta rayuwa dama baka tunanin cewa fa kowa ya yarda da abin da aka yi a lokacin da aka yi shi. Kamar yadda ce maka, duk wanda ke da alaƙa da satan nan da ake ɗauke ɗauke, mutum ba dama akwai su cikin gari da kuma irin abubuwan da ake na rashin daidai, to dama zai kuka da wannan al'amari. Amma duk mai son zaman lafiya, wanda yake buƙata al'umma ta zauna lafiya domin a samu dawwammamen ci gaba, to yana murna mara farin ciki kuma yana addu'a, yana jin daɗin abin da aka yi.
Amma waɗannan mutanen 'yan adawa da ke APC ba su ƙyale ba, suka ce ba su yarda ba, suka tafi kotu. Aka yi ta shari'a. Suka zo aka kada su a shari'a, aka tafi yaƙin neman zaɓe, suka haɗa kai da jam'iyyar adawa irin ta PDP, suka riƙa mara mata baya. Muka zo aka yi general election kuma Allah ya bashi, suka tafi kotu. Da suka tafi kotu kuma waɗannan 'yan adawar na jam'iyyar APC, don su ma 'yan adawa ne ko kuma 'yan ƙiyayya, suna da wani ambition su ba bai kamata a ce Masari ya zama gwamnan jihar Katsina ba, wanda Allah ke yi, wanda sun jahilci rayuwa, sun jahilci addini ma. Saboda Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace ga wanda ya so a lokacin da ya so. Suka je suka yi ta ruwa da tsaki, aka tafi tribunal, ta yi ruling. Alƙalan nan ƙwara ɗaya ce ta ce ita ba ta amince ba, saura suka amince. Cikin ƙarar kana ji wai har da wai akwai wata takarda an sa Aminu Bello Masari, wata kuma an sa Aminu Bello. Gwamnan jihar Sokoto Tambuwal ake ce mai, sunan shi ne. Akwai takardar shi da Aminu Waziri ne a ciki, babu Tambuwal ɗin. Gwamnan Kano sunan shi Ganduje, sunan shi ne, garinsu ne. Ko? Akwai gwamnoni da yawa waɗanda yake sunan garuruwansu ake kira. Amma wai cikin ƙarar da ake wa Masari, wai ga takarda, wai wata an rubuta Aminu Bello, wata an rubuta Aminu Bello Masari. Wai kuma Mai hankali ya tafi ya zauna ya ɗauko lauyoyi ya shiga kotu. Nan ma 'yan adawa na jam'iyyar APC suka haɗa kai da jam'iyyar PDP suka ci gaba da wannan shari'ar. Allah ya ba Aminu Bello Masari. Aka tafi appeal. Aka je appeal, alƙalai biyar gaba ɗaya suka ce Aminu Bello Masari bai da laifi ko ɗaya, kuma ya cancanta ya zauna ya yi kowane irin mukami a Najeriya. Ba su yarda ba. Waɗannan 'yan adawa na jam'iyyar mu ta APC suka mara musu ba, suka tafi Supreme Court. To yau Supreme Court ta ce duk wannan abin da suke faɗi ƙarya suke, kuma duniya ma ta san haka ne. Mutumin da zai zo a lokacin da ba a ojoro ya fara aikin gwamnati, aka ɗauke shi ƙaramin ma'aikaci. Bayan an ɗauke shi ƙaramin ma'aikaci, ya riƙa aikinsa har ya kai general manager a gidan ruwa. Gwamnatin Sa'idu Barda ta zo ta bashi kwamishina, ta haɗa mar ma'aikatu guda biyu. Banda wannan ya zo ya shiga, yana cikin waɗanda suka shiga members na Constitutional Conference na Najeriya gaba ɗaya. Sa'ilin na ya zo ya takara ya tafi majalisar tarayya, ya zo karo na biyu ya ƙara tafiya majalisar tarayya, sannan ya zama kakakin majalisar dokoki ta Najeriya. Wai wani mutum a Katsina ya zo ya ce wai zai ƙarar wannan mutumin, wai bai da takardun da ya kamata ya riƙe wannan mukami. Mutum na huɗu a Najeriya a wanda ya wancan mukamin. Ji waɗanda suka yi da Obasanjo. Idan da yana da wani laifi wanda Obasanjo zai iya amfani da shi ya kauda shi a speaker da ma kujerar majalisar tarayya, da yayi.
Idan na fahimce ka, adawa cikin gida ta APC ta fi zafi akan wacce jam'iyyar PDP take a nan jihar Katsina.
To ai an gama. Yanzu me suke iya? An gama shari'a, an zo har Supreme Court.
Duniyar fasaha.
Sirrin su.